Silar Habib, babi na 11. Maimakon na ji ta yi magana, sai gani na yi ta miƙe tana kaiwa da komowa a tsakanin kujerun da ke falon. Daga ni har ƙawar tata ga idanu muka zuba mata, babu wanda ya tanka mata, sai daga baya ne ƙawar tata ta ce da ita, "Na san ba komai kike nazari ba, sai ta yaya bakinmu ya zo ɗaya da abokin shawarar taki. Ya in baki manta ba, har ce miki na yi matuƙar bai zo da wannan shawarar ba, ban hango ta yadda zai warware matsalarki ba, tunda dai ba tallanki zai bayar ba. Don haka ina mai baki shawara, ƙawata dai, ki duba wannan hanzarin da muka zo miki da shi. Da yardar Allah za ki samu ga warwarewar matsalarki cikin sauƙi." Tsayawa ta yi cak tana mai ƙurawa akwatin talabijin idanu, wanda kai ka yi zaton hankalinta na wajen, amma a zahiri ba na tunanin tana ma lura da motsin da halittun ciki suke. Shirinta ya yanke ne bayan ta sauke da nauyar ajiyar zuciya da ta ɗau lokaci tana haɗiyewa. Ban san me ya sa hankalina bai kwanta da na neme shi ba, duk kuwa da cewa ina matuƙar ƙaunarsa, don zan iya cewa shi ne mutum na farko da zuciyata ta fara aminta da shi a matsayin masoyin da na yi fatan ya zamto abokin rayuwata. Kawai dai ina jin nauyin tunkararsa da buƙatar so nake ya aure ni. Sai nake ganin kamar hakan zai janyo mini matsala a nan gaba. Amma ku sake taya ni nazarin abin da zai iya zuwa ya zo. Don maganar gaskiya ina tsoron wulaƙanci. Ta rufe bakinta a daidai lokacin da ta ƙarasa kan kujerar teburin cin abinci, ta zauna kanta a sunkuye. Ga batunki akwai abubuwan dubawa da nazari a cikinsu ga ƙwarai da gaske. Sai dai ban san wane irin nazari zan kawo miki da ya sa na baki wannan shawarar ba. Ga abin dai kawai da na ƙudirce a raina shine ya fi dacewa da rayuwarki. Amma ban san me Musbahu zai ce ba. Ga ƙawarta ta furta tana mai kallonta. Hannuna kai tare da ɗaukar kofi. Hannuna kai tare da ɗaukar kofi ya tsiyayi ruwan tataccen lemon kwakwa daga tambulan nan na kai wa maƙogwarona ɗauki ba tare da na mayar da kofin na ajiye ba, na fara magana da cewa, a matsayinku na mata, me kuke zaton faruwar abin da zukatanku ke raya muku naku gujewa wulaƙancin maza? Kamar yadda ni ma ɓangare na zato nake zai iya kasancewa mutum irina mai sauƙin kai da kuma sauƙin fahimtar al'amuran rayuwa bisa auna su da mizani na hankali ba tare da harigido ba. Ban yi tsammanin ya zamto daga cikin mutanen da ba su ɗauki mace da wata daraja ba. Ni ban yi tsammanin haka ba. Ba face ta jin daɗin namiji. Na yi la'akari da yadda ya mutunta ki tare da kuma ba ki cikakken haƙƙinki na ya sanar da ke gaskiyar lamarinsa ba tare da ya ba ki ƙofar da za ki zarge shi da mayaudari ba. Wanda inda a ce wani ne zai ɓace ne kawai ki daina ganinsa, tun da dama ba ki san daga inda ya fito ba. Amma shi duk da haka bai manta da ke ba, har kiranki yake don ya ji halin da kike ciki. Na tabbata ba zai watsa miki ƙasa a ido a yayin da duk kika nuna shi a zaɓinki a matsayin mijin aure.
Don haka ki saki jikinki, ki nemo hanyar da za ta sada ki da shi, da yardar Allah komai zai tafi yanda muke buƙata. Kuma ma banda abinki, kawai sai mu je masa kai tsaye mu ce mun zo wuni a kan ya aure ki saboda ki rasa mijin aure. Ya in har wannan ne abin da ke ɗawainiya da zuciyarki, tun wuri ki kawar da shi. Babu ta yanda za a yi na aiwatar da wani abu da zai janyo zubewar kimarki da darajarki. Na rantse da maƙagina wanda shi ne Allahu, gwanda ni mutuncina ya taɓa a kan naku mutuncin. Kin san dalili? Na jefa mata tambayar a daidai lokacin da na miƙe ina mai jan rigata. Kai kawai ta girgiza, kai kawai ta girgiza ba tare da ta iya cewa komai ba. Inda na ce da ita, ina ji a jikina in har na yi sanadiyyar zubewar mutuncinki, tamkar na zubar da mutuncin mai kyauna ne, don ita ce ta zamto silar haɗuwarmu. Zan je na kimtsa don fara ziyartar 'yan uwa, don tun da na zo babu wanda ya san da zuwana sai inda na yi masauki. Ga dukansu suka miƙe da niyyar yi min rakiya zuwa ƙofar gida. Na kalli Hajjaju na ce, kin sauke ni a gidan 'yar garinmu, amma har za mu rabu ba ki sanar da ni sunanta ba. Afuwan, wallahi duk zatona na faɗa maka, sannan Salama ce wacce ga idan za ka ambaci ainihin sunan da za ka kira ta Ummu Salama, shi ne muka yanke saboda sauƙaƙawa kai wajen furtawa. Kun yi saɓani da mijinta don ranar da na zo ranar ya tafi Yola. Hajjaju ta rufe da cewa yanzu na fita ko da sauran ƙorafi. Cikin dariya na ce babu, ranki shi daɗe. Ta ce yaushe za ka bar garin ne? Kwanaki 4 zan yi in Allah ya yarda, bisa lissafi zan nufi Bauchi ranar Asabar kenan. Idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Na amsa mata, shikenan, duk yanda ke ciki zan kira ka. Akwai wani abokinsa da na sani. Ga ina kyautata zaton ba zai rasa contact ɗin shi ba. Don haka zan neme shi na tambaye shi. Ta ce da ni, masha Allahu, sai mun dage da addu'a ga akan Allah ya shige mana gaba don alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da wannan furucin muka yi sallama ga akan ƙarfe 2 za ta kama hanyar birnin Dabo. To ku dakace ni a cikin Silar Habib a babi na 12 insha Allahu, ga ku riƙe inda muka tsaya. Mun gode sosai, ku ci gaba da bibiyan mu ta yadda da zarar mun saki sabon shiri zai isa gare ku. Mun gode.